Masu kallonmu, a watan Yulin da ya gabata, yawan wutar lantarki da aka yi amfani da ita a ƙasar Sin ya kai matsayin ƙoli a tarihi, har ya kai yawan wutar lantarki na duk shekara da ƙasar Japan ta yi amfani da ita. Kana, Sin ta cimma nasarar wannan jarabawa ta samar da isassun makamashi a yayin da bukatun jama'a suka ƙaru matuƙa a lokacin zafi.
A matsayin muhimmin mizani da ke nuna yanayin tattalin arziki, a watan Yuli na bana, yawan wutar lantarki da aka yi amfani da ita a ƙasar Sin ya kai kilowatt hours triliyan 1, adadin da ya ƙaru da kaso 8.6% idan aka kwatanta da na makamancin lokacin bara. Kuma tsananin zafi da bunƙasuwar harkokin masana'antu ne suka haifar da wannan ƙaruwa. Shugaban hukumar makamashi ta ƙasar Sin Wang Hongzhi ya bayyana cewa yawan wutar lantarki da aka samar ta hanyar amfani da sabbin makamashi ya kai kimanin kaso 50% na adadin ƙaruwar wutar lantarki da aka samar a ƙasar Sin. Lamarin da ya tabbatar da damar amfani da isasshen makamashi a ƙasar, yayin da ake ci gaba da ƙara yawan sabbin makamashin da ake amfani da shi a ƙasar. Haka kuma, a halin yanzu an kafa cikakken tsarin samarwa da adanawa da sayar da sabbin makamashi tare da kafa tsarin daidaita yawan makamashi da ake samarwa da tabbatar da ƙarƙon farashinsu